الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane girman wannan addini. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa mutum ya gane cewa wannan addinin ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wanda ya aiko da wannan addini ya san kowa. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya san wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ya halitta. Wa huwa al-latifu, Allah shine al-latif, ma'ana tattausa, al-khabiru, gwani wajen iya ba da labari. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen gano hukunce-hukunce waɗanda ba su zo ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar fahimtar abin da nassi ya ƙunsa na mas'aloli waɗanda suke kama da su. Idan ba a manta ba, muna nan muna yin bayani akan ƙa'idoji waɗanda suke nuna sauƙin addinin Musulunci, ƙa'idoji waɗanda suke nuna cewa addinin Musulunci babu ƙunci a cikinsa. Mun yi bayani cewa sauƙin da yake cikin addinin Musulunci ya kasu kaso biyu. Akwai sauƙi na dindindin wanda koyaushe za ka same shi a cikin addinin Musulunci. Akwai kuma sauƙi wanda yake zuwa saboda wani sababi. Sauƙin da yake zuwa na dindindin a cikin addinin Musulunci shine sauƙin da ya ratsa dukkan shari'ar addinin Musulunci. Idan ka kalla za ka ga cewa dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi ko kuma ya hana, za ka ga abubuwa ne wanda baligi zai iya yi. Yanzu na farko, idan ka kalli sallah, za ka ga cewa gaba ɗaya lokacin da za ta ci a yini da dare bai wuce awa ɗaya ba. Idan ka kalli zakka, za ka ga cewa gaba ɗaya abin da ake ansa na dukiya bai wuce ɗan abu ɗan kaɗan wanda bai kamata mutum ya yi rowa a kan shi ba. Yanzu idan ka kalla za ka ga cewa mutum 1/40 na dukiyarsa zai raba ya biya zakka idan ya zama cewa dukiyarsa ta kai nisabi. Idan noma ya yi, to zai kasa gida 10 ne ya ba da 1/10. Shi ma addinin Musulunci ya masa sauƙi cewa idan har shi ne ya yi ban ruwa ba zamanin damuna ba ne, to 1/20 zai ɗauka ya bayar. Hakanan idan ya kasance mutum zai yi aikin hajji, to shi ma za ka ga cewa gaba ɗaya kwana 5 aikin hajjin nan zai ci masa. Kuma idan yi aikin hajji nan sau ɗaya a rayuwar shi, daga nan babu wani aikin hajji wanda ya wajaba a kan shi har ya bar duniya. Sannan idan ka kalli azumi, shi ma za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta shi ne kawai wata ɗaya a cikin watanni 12. Saboda haka yana daga cikin ƙa'idojin shari'a manya: yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin sauƙi gare ku amma baya nufin tsanantawa gare ku. Allah subhanahu wa ta'ala yana da tsarki, Allah subhanahu wa ta'ala yana da girma, don haka bai sanya wani ƙunci a cikin addini ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Mun faro bayani akan ɓangare na biyu na sauƙin da addinin Musulunci ya ƙunsa, inda muka yi bayani cewa akwai sauƙi na biyu wanda addinin Musulunci ya ƙunsa, shine a yi wa mutum sauƙi duk lokacin da wani abu ya same shi.
Duk lokacin da mutum ya samu naƙasu ko ya shiga cikin larura ko ya shiga wani tasku, to sai addinin Musulunci sai ya ƙara sauƙaƙa masa akan sauƙin da ya masa na baya. Kaga yanzu idan mutum ya yi tafiya, Allah Maɗaukakin Sarki yana sarayar masa da raka'a biyu a cikin duk wata sallah wacce take da raka'a huɗu. Bayan nan mun yi bayani akan ƙa'idoji da yawa wanda malaman Musulunci suka fahimta daga nassoshi waɗanda suke nuna cewa dukkan wani sauƙi to akwai shi a cikin addinin Musulunci. Daga ciki mun yi bayani akan ƙa'idar man atlaqa lafzan la ya'rifu ma'anahu lam yu'akhaz bi muqtadahu. Ma'ana duk mutumin da ya faɗi lafazin da bai gane ma'anarsa ba, to ba za a kama shi da abin da ya ƙunsa ba. Mun yi bayani akan ƙa'idoji masu ɗimbin yawa. Yau kuma za mu yi bayani akan wata ƙa'ida wacce take da matuƙar muhimmanci. Wannan ƙa'idar tana cewa al-ijtihadu la yunqadhu bi mithlihi. Ma'ana duk lokacin da mutum ya yi ijtihadi, to daga baya idan ya sake yin wani ijtihadin, to ba zai warware hukuncin farko da ya yi ba. Abin da ake kira ijtihadi shine mutum ya gano hukunci wanda babu shi ƙarara a cikin nassi. Wannan shi ake kira ijtihadi. Abin da ake kira ijtihadi shine mutum ya gano hukunci ƙarara wanda babu shi a cikin nassin Alƙur'ani ko kuma nassin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana zai gano hukuncin ne ko dai ta hanyar cewa akwai wani hukunci wanda ya zo a nassi wanda ya kama da shi, ko kuma ya gano cewa wannan abin zai iya zama halal ko kuma ya zama wajibi ko kuma mustahabbi tunda wannan abin ya ƙunshi maslaha, ko ya gano cewa wannan abin zai iya zama haram ko kuma ya zama makaruhi saboda wannan abin ya ƙunshi ɓanna. Saboda haka abin da ake kira ijtihadi shine gano hukunci na shari'a wanda babu shi ƙarara a cikin Alƙur'ani ko kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma mutum zai gano shi ne ta hanyar kallon tasarrufin shari'a. Ma'ana duk lokacin da aka samu abu kaza, to ana iya gane cewa hukuncinsa kaza ne saboda ya ƙunshi maslaha, ko kuma dukkan abin da ya ƙunshi ɓanna, kamar ƙa'idar da muka yi bayani a baya cewa duk abin da ya ƙunshi ɓarna tsantsa ko mafi rinjayensa ɓarna ne, to wannan abin sunansa haramun, zai kuma iya zama makaruhi. Saboda haka ijtihadi shine gano hukunci wanda babu shi ƙarara a cikin Alƙur'ani ko kuma a cikin hadisin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ko ijma'in malamai. Wannan shi ake kira ijtihadi. Abin da wannan ƙa'ida take cewa shine duk lokacin da mutum ya yi ijtihadi akan hukunci, ma'ana ya gano hukunci, sai ya hukunci da wannan ijtihadin nasa, daga baya kuma sai ya yi wani ijtihadin ya sake yin amfani da shi a wani hukuncin, to ba zai warware hukuncinsa na farko ba. Shine ma'anar wannan ƙa'idar al-ijtihadu la yunqadhu bi mithlihi. Ba a warware ijtihadi da ijtihadi. Sannan daga cikin ma'anonin wannan ƙa'idar shine duk lokacin da mutum ya kasance ya yi amfani da ijtihadin wani malami, wani kuma shi ma ya yi amfani da ijtihadin wani malami, to bai kamata ka warware maganar wancan saboda ijtihadin malaminka ba. Ala wannan ƙa'idar shine yanzu duk mutumin da ya yi amfani da maganar Imamu Malik wacce ya dogara da ijtihadi a kanta, to bai halatta wanda yake malamin Shafi'iyya idan aka kai masa ƙara kotu ya yi amfani da ijtihadin Shafi'i ya warware hukuncin da malamin Malikiya ya yi ba, saboda al-ijtihadu la yunqadhu bi mithlihi. Ijtihadi ba a warware shi da ijtihadi irinsa. A wannan matsalar, kamar yadda malamai suka faɗa, tana da misalai da yawa. Za mu fara kawo misalai kafin mu yi bayani akan dalilanta saboda mutane su fahimci abin da ake nufi yadda ya kamata.
Daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine idan ya kasance mutum ya yi tafiya tare da abokinsa, sai abokinsa ya ce ina ganin nan ne alƙibla, shi kuma ya rinjaya a zatonsa cewa ba nan ne alƙibla ba, wani ɓangaren ne. Kowa ya yi sallah a inda yake ganin nan ne alƙibla. Saboda haka bai kamata wani ya lazimtawa ɗan uwansa bin abin da yake ganin cewa alƙibla ne ba, tunda dukkansu ba su da tabbas, suna cikin halin tafiya ne. Kowanne daga cikinsu ba shi da tabbacin cewa wannan gurin da ya kalla shine alƙibla. Saboda haka tunda kowa ijtihadi ya yi wajen tunanin nan ne alƙibla, to bai kamata ya hana ɗan uwansa bin wancan abun ba. Saboda haka al-ijtihadu la yunqadhu bimithlihi. Duk lokacin da wani ya yi ijtihadi wajen gano abu, to bai wajaba a gare shi ya ce dole sai wani ya bi wannan ijtihadin nasa ba. In dai akwai wanda zai iya yin ijtihadi irin shi, to kamata ya yi ijtihadi irinsa ya bi abin da ya gano, bai wajaba a gare shi sai ya bi ijtihadin wani ba. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, shine idan ya zama cewa aka samu alƙa'if. Abin da ake nufi da alƙa'if shine mutumin da yake fahimtar nasaba ko kuma yake gane wane ɗan wane ne. Ma'ana mutumin da zai gane cewa wane yana da alaƙa ta jini da wane ta hanyar kamanni ko kuma wasu siffofi na jiki. Duk mutumin da yake da wannan sunansa alƙa'if. Don haka malamai suna cewa idan da a ce yanzu alƙa'if, ma'ana mutumin da yake gano yanayin siffofin 'yan adam da dangantakarsu, idan ya ce wane ɗan wane ne, daga baya kuma sai ya zo ya ce a'a, ba ɗan wane ba ne, ɗan wancan ne, to malamai suke cewa za a yi amfani da maganarsa ne ta farko, saboda shi wannan ilimin na ƙiyafa, ma'ana na gano nasabar 'yan adam, malamai suna cewa nau'i ne na ijtihadi. Don haka tunda nau'i ne na ijtihadi, to ba za a warware ijtihadi da wani ijtihadin ba. Al-ijtihadu la yunqadhu bi ijtihadin mithlihi, ma'ana ba a warware ijtihadi da wani ijtihadin. Yana daga cikin abin da malamai suka faɗa na misalin wannan ƙa'idar shine idan shugaba ko kuma alƙali ya yi ijtihadi a wani hukunci, bayan shekara ɗaya kuma sai ya samu wasu sababbai, wasu dalilai waɗanda suke nuna cewa bari ya canza wancan ijtihadin nasa na farko, to malamai suka ce ba zai warware ijtihadin da ya yi na farko ba. Ma'ana hukuncin da ya yi a ijtihadin farko ba za a warware shi ba. Wannan kuma ijtihadin nasa da ya yi na biyu zai iya amfani da shi wajen a matsalolin da za su zo masa nan gaba da kuma lokacin da yake ciki, saboda al-ijtihadu la yunqadhu bi ijtihadin mithlihi. Ma'ana duk lokacin da mutum ya yi ijtihadi, to ba zai warware shi da wani ijtihadin irinsa ba. Kada a manta mun ce ijtihadi shine fahimtar hukuncin shari'a wanda bai zo ƙarara ba a cikin nassin Alƙur'ani ko kuma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna mana sauƙin addinin Musulunci. Tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna mana cewa addinin Musulunci ya zo ne domin ya sauƙaƙa wa mutane. Saboda idan da a ce duk lokacin da shugaba ya yi ijtihadi daga baya kuma ya sake ganin wani abun za a warware hukuncin farko, to da wannan ya jawo mutane sun shiga cikin tasku, da wannan ya jawo mutane sun shiga cikin wahala, da wannan ya jawo mutane ba su ji daɗin rayuwarsu ba. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine duk matsaloli na ijtihadi, to idan aka kawo wa alƙali su, to bai kamata ya warware su ba.
Kamar yanzu daga cikin misalai shine aure ba tare da waliyi ba. Malamai suna cewa wannan mas'alar akwai alamun ijtihadi a cikinta, saboda malamai sun yi saɓani wajen fahimtar nassoshi waɗanda suke halatta auren mace ba tare da waliyi ba da waɗanda suke cewa auren bai yi ba. Don haka Hanafiya sun tafi akan cewa aure ba tare da waliyi ba ya inganta. Malikiya sun tafi akan cewa aure ba tare da waliyi ba bai inganta ba, lalataccen aure ne. Saboda haka idan da a ce mutum zai yi aure a Afghanistan ko Pakistan ko India, inda suke bin mazhabar Hanafiya, ya yi aure ba tare da waliyi ba, sai ya zo Najeriya inda a su kuma ba sa halatta yin aure ba tare da waliyi ba, to idan da matar za ta kai mijinta kotu, bai halatta ga alƙali wanda yake ba maliki ya warware auren ba. Saboda me? Saboda al-ijtihadu la yunqadhu bi mithlihi. Duk mas'aloli waɗanda babu nassi kar, babu nassi wanda yake kankat a cikinta, to bai halatta a warware hukuncin da aka yi wanda ijtihadi yana iya shiga cikinsa ba idan ya saɓawa na malamin da ake rayuwa akan mazhabarsa. Yana daga ciki kamar bai'u Ummul walad. Ummul walad, abin da ake kira Ummul walad ita ce baiwa wacce aka take ta har ta haihu. Wannan ita ake kira Ummul walad, a taki baiwa har ta haihu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya zo ya yi ijtihadi ya hana sayar da ita. Daga baya Sayyidina Ali ya ci gaba da siyar da ita kamar yadda yake a zamanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Malamai wasu sun yi amfani da mazhabar Sayyidina Abubakar, akwai kuma waɗanda suka yi amfani da mazhabar Sayyidina Umar. Saboda haka shi Sayyidina Aliyu shi ma ya koma akan mazhabar Sayyidina Abubakar. Saboda haka yanzu Ummul walad idan aka samu misali wani ya siyar da ita, to idan wani wanda baya ganin halaccin siyar da ita ya kai ƙara kotu, to bai kamata a warware hukuncin da aka yi na cewa ya halatta a siyar da ita ba. Saboda me? Saboda mas'aloli ne na ijtihadi, kuma al-ijtihadu la yunqadhu bi mithlihi. Ba a warware ijtihadi da wani ijtihadin wanda aka yi. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar kamar yadda malamai suke faɗa, thubutun rada ba'da al-haulain. Ma'ana idan aka shayar da mutum bayan ya haura shekara 2, shin wannan shayarwar tana da tasiri wajen haramci? Ma'ana wajen haramcin cewa wacce ta shayar da shi da kuma ‘ya'yanta ba su halatta a gare shi ba, ko kuma ba shi da tasiri. Kamar yadda muka sani, ƙaulul jumhur shine a innamar rada'atu min al-maja'a, ma'ana shayarwa wacce take tasiri ita ce wacce ta zo ta hanyar yunwa, ma'ana wacce ta zo kafin mutum a yaye shi. Amma akwai malaman da suke ganin cewa idan aka shayar da mutum bayan ya haura shekara 2, to ita ma wannan shayarwa tana tasiri wajen haramcin aure da sauransu. To idan da za a kawo wannan mas'alar kotu, misali ya zama cewa ta saɓa wa mazhabin da alƙali yake kai, sawa'un na cewa shayarwa kafin haulain shi ne kawai yake tasiri, ma'ana kafin shekara 2, ko kuma har na bayan shekara 2 ma yana iya yin tasiri. Idan alƙali ya zama yana ɗaya daga cikin wannan mazhabobin, to bai halatta ya warware hukuncin da aka gina akan mazhabar da ta saɓawa da abin da ya tafi a kai ba, saboda mas'ala ce wacce ijtihadi yana shiga ciki, kuma al-ijtihadu la yunqadhu bi mithlihi. Ba a warware ijtihadi idan aka yi ijtihadi irinsa, ma'ana wani ijtihadin baya warware wani ijtihadin. Wannan mas'alar kamar yadda malamai suke faɗa tana da dalilai waɗanda suke masu ɗimbin yawa. Daga cikin dalilan wannan mas'alar kamar yadda malamai suka faɗa shine, na farko dai sahabbai sun yi ijma'i akan ita wannan ƙa'idar. Dalili wanda yake nuna mana cewa sahabbai sun yi ijma'i akan wannan ƙa'idar shine dukkan hukunce-hukuncen da Sayyidina Abubakar ya yi su akan ijtihadi, to da Umar ya zo bai warware su ba.
Hakanan dukkan abubuwan da Saidina Umar ya yi da Saidina Uthman da Aliyu da suka zo bayansa ba su warware hukunce-hukuncen ba, ko da kuwa ijtihadinsu ya canza. Kaga yanzu Saidina Aliyu baya ganin cewa ba za a siyar da Ummu Walad ba, ma'ana bai wadda aka take ta har ta haihu. Saidina Umar kuma yana ganin cewa ba za a siyar da ita ba, shi kuma Saidina Ali yana ganin cewa za a iya siyar da ita. Amma duk da haka Saidina Aliyu da ya zo bai warware hukunce-hukuncen da Saidina Umar ya yi akan waɗannan matsalolin ba. Ijtihadinsa ya canza. Duk matsalolin da suka zo a gabansa waɗanda suke da alaƙa da wannan, ba zai yi abin da Saidina Umar ya yi ba, amma kuma bai warware hukunce-hukuncen da ijtihadin Saidina Umar ya gina su akan ba zai warware, amma kuma bai warware hukunce-hukuncen da Saidina Umar ya gina su akan wannan ijtihadin ba. Yana daga cikin dalilai da kuma nassoshi akan wannan matsalar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine abin da aka rawaito daga Amir bin Rabi'a radiyallahu anhu, yana cewa kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, mun kasance muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiya. Fata ghayyamati sama, sai ya zama cewa girgije ya zo a sama. Wa ashkalat alaina alqibla, sai muka rasa gane ƙibla. Fasallaina, sai muka yi sallah. Wa alamna, ma'ana muka sanya alama ga jihar da muka yi sallah. Wa alamna falamma tala'at shamsu idza nahnu qad sallaina li ghairi alqibla. Bayan rana ta fito kawai sai muka ga cewa ai ba alƙibla muka yi sallah ba. Fa zakarna zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Fa anzalallah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar wacce take cewa fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, mana duk inda kuka fuskanta to za ku samu cewa alƙibla ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana alƙibla ce wacce Allah ya yarda a yi sallah a kanta. Saboda haka abin da za mu fahimta a wannan ayar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce su da su sake sallah ba, saboda sun gina sallar tasu ne akan ijtihadin gano alƙibla. Daga cikin dalilan da malamai suka faɗa akan wannan ƙa'idar shine idan da a ce za a ce duk lokacin da mutum ya yi ijtihadi, duk lokacin da mutum ya yi ijtihadi a mas'ala ya gina hukunci a kai, idan wani ya zo shi ma zai iya warware wancan ijtihadin da aka yi, to wannan zai iya jawowa a dinga samun matsaloli, a dinga samun rashin tabbatuwar hukunce-hukuncen shari'a. Ma'ana yanzu da za a ce ijtihadin da Saidina Abubakar ya yi da Umar ya zo ya yi ƙoƙari wajen warware dukkan waɗannan ijtihadan, to da a ƙarshe sai a samu matsala, saboda zai zama cewa mutane sai su fahimci cewa shugabannin musulmai suna da matsaloli a tsakaninsu, sannan kuma hukunce-hukunce ba za su tabbata ba. Yana daga cikin dalilan wannan matsalar, kamar yadda malamai suka yi bayani, shine a zamanin Saidina Umar radiyallahu anhu akwai wata ƙadiyya wacce ta taɓa faruwa, inda wasu mutane suka zo wajen Saidina Umar suka yi masa bayani cewa akwai wata mace da ta mutu ta bar mijinta, ta bar babarta, ta bar kuma 'yan uwanta waɗanda suka haɗa uwa ɗaya da kuma 'yan uwanta waɗanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka Umar radiyallahu anhu sai ya ce a bawa mijin rabi, a bawa uwar 1/6, a ɗauki thuluthi, ma'ana 1/3 abin da ya rage, a bawa 'yan uwanta waɗanda suka haɗa uwa ɗaya da kuma 'yan uwanta waɗanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, sai su je su raba. Sai wani daga cikinsu sai yake cewa ya Umar radiyallahu anka, Ai akwai irin wannan matsalar ta taɓa zuwa maka, amma da ka tashi 'yan uwa li'ummai waɗanda aka haɗa uwa ɗaya kawai su ka bawa ragowar ɗaya bisa ukun ka ce su je su raba, su kuma waɗanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya baka ba su komai ba. Sai Sayyidina Umar ya ce tilka alama qadaina yawma idhin wa hadhihi alama qadaina. Sai ce waccan tana nan akan yadda muka raba ta, wannan ma tana nan akan yadda muka raba ta. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai warware ijtihadinsa da yi na farko ba. Wannan sai yake nuna mana cewa al-ijtihadu la yunqadu bi ijtihadin mithlihi. Ba a warware ijtihadi idan aka yi ijtihadi kwatankwacinsa. Saboda haka wannan mas'alar tana daga cikin mas'aloli masu girma, tana daga cikin mas'aloli waɗanda suke nuna mana girman addinin musulunci da kuma yadda addinin musulunci ya zo domin ya sauƙaƙa wa bayi. Saboda haka a cikin wannan darasin da ya gabata za mu fahimci cewa duk lokacin da shugaba ya yi ijtihadi a kan matsala, ma'ana ya gano hukuncin da yake na shari'a ba tare da dogara da nassi wanda yake ƙarara ba, ya fahimci hakan ne ta hanyar maslaha ko kuma ta hanyar mafsada wacce aikin ya ƙunsa. To in dai ya yi wannan ijtihadin daga baya kuma ya sake yin wani ijtihadin wanda ba irinsa ba, to ba zai warware hukuncin da ya yi na farko ba. Hakanan duk lokacin da ya zama cewa mutum ya gina maganarsa akan maganar Imamu Malik, wacce Imamu Malik ɗin nan ya dogara ne da ijtihadi ba nassi ƙarara ba, to bai halatta wanda yake ya dogara da maganar Shafi'i wacce ya dogara da nassin da ba ƙarara ba ya lazimta masa cewa dole sai ya bi wannan maganar ta Imamu Shafi'i ba. Saboda al-ijtihadu la yunqadhu bi mithlihi, maganar Imamu Shafi'i ba za a iya warware ta saboda maganar Imamu Malik wacce dukkaninsu suka dogara da ijtihadi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu, ya sanya rayuwarmu ta zama kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara a ciki. Insha Allahu ta'ala a darasin da za su zo nan gaba za mu a ci gaba da wasu darasan. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا